أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. To a tafsirin baya da muka karanta tun daga wa idh akhadna mithaqakum la tasmikuna dima'akum hayya zuwa kamar aya ta 86 ƙarshenta, hayya zuwa inda ya ce ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirati fala yukhaffafu anhum al-'adhabu wala hum yunsarun. Mun karanto tafsirin wannan mai ɗan tsawo daga galiba daga ruwayoyin da aka samu daga tafsirin da ake nasabta ma Imam al-Askari. To a cikinsa akwai wani sharhi da ban karanta ba, ƙarshen ulaika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne wanda suka sayar da rayuwar duniya, suka sayar da ko kuma suka siya kai, suka sai rayuwar duniya da lahira, wato suka sai duniya kenan suka biya da lahira. Fala yukhaffaf anhum al'azab wa la hum yunsarun, ba za a sauƙaƙe masu azaba ba, ba kuma za a taimake su ba gobe kiyama kenan. To ya ce nan akwai tafsiran da suka kawo wata kissa mai tsawo. Tafsirin Safi wanda kima ya nakalto ne daga Kummi, tafsirin Kummi, tafsirin Ali bin Ibrahim. Haka ne, a cikin tafsirin Kummi aka nakalto shi. Ya ce ainihin ya kawo waya ta kissan Abu Dhar al-Ghifari wanda aka kore shi zuwa Rabaza, ya mutu a can shi kadai. Kuma dalilin koran shi zuwa Rabaza saboda ainihin halifa ya tara dukiya bai raba ba dukiyan al'umma. Sai Abu Dhar al-Ghifari ya ce me zai sa ainihin ba za ka raba dukiyan Allah ga bayan Allah ba? Sai ce yana jiran ta ƙaru ne. Sai ce masa ainihin alhali dukiyan ya kai, dukiyan ta fi dirhami 100,000. Sai shi ne ke ce masa to dirhami 100,000 ne ya fi yawa ko dirhami 4? Ya ce shi yana jiran ne sai dukiyan ta ƙaru, saboda yanzu dirhami 400 ne yana son su kai 4,000 tukunna sannan ya raba. Sai ce to dirhami 100,000 ya fi yawa ko 4,000? Ba 4,000 ba, dirhami 4. Sai ya ce masa ya za a kwatanta? Ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi mun shiga wajensa da bayan isha, muka gan shi ransa a ɓaci, muka yi masa sallama bai maida mana sallama ba. Da gari ya waye muka je masa muka gan shi yana murmushi. Sai muka ce da shi Muka ga bi aba'ina ummahatina, muka ce ya Rasulullah, jiya mun shiga maka da yamma mun ganka a cike da bakin ciki, ko sallama baka maida mana, yau kuma mun ganka kana ta cike da murna. Sai ya ce na'am, kana qad baqiya indi min fai'il muslimina arba'ati dananir lam akun qassamtuha wa khibtu an yadrukani al-mautu wa hiya indi wa qad qassamtuha al-yawm fastarahtu minha. Yace na'am, jiya ko gani alfamar bakin ciki na raba dukiyar musulmi, sai ya zama saura dinari 4 ban raba ba. Shine da dare ina cikin bakin ciki kada mutuwa ta same ni ba raba haƙoƙin mutane ba, to amma yanzu na raba na huta. To shi ko wannan halifa na wannan lokacin radiyallahu anhu, shi ko yana da dirhami 100,000, yana ganin sai sun kai 400,000 sannan ya raba. To shi ne yake ce masa a ba dubu ɗaya ba 100,000, yana jiran wasu sun kai wai 100,000 dirham ne yake da, yana son su je su kai ga za su, yana son su kai adadin su ya kai nunkin haka nan ne har sau huɗu, 400,000 sannan sai ya raba. To shikenan sai wannan, sai shi akwai mai ba halifa shawara, wani ba Yahudi, shine mai ba shawara kan sha'anin tattalin arziki. Sai ya ce ka zabta, ba haka ake ma dukiya ba, ba 'yan mitsitsan kuɗi ake rabawa ba, akan jira ne sai sun taru. Sai ce kai maƙiyin Allah ba Yahudi, kai ne zaka gaya mana addinin Muhammadu? Ni da na zauna da shi na imani da shi, kai mai ka sani dangane? To sai halifa ya ji haushi, an ɓata ma mai bashi shawara kan sha'anin tattalin arziki rai. Sai ya tambayi Abu Zar ya ce masa wani wuri ka fi so a doron ƙasa? Ya ce Madina, birnin Annabi. Ya ce ga da kai da ita ko har abada. In ban da Madina sai ina ka fi so? Sai ce sai Maka, in yi sallah a harami. Ya ce da kai da ita ko har abada. Ya ce ina ka fi ƙi a duniya? Ya ce Rabaza, saboda busasshen wuri ne, ba itatuwa ba ruwa, ba itatuwa ba ruwa ba gidaje, dokan daji ne. Sai ce nan ko za ka rayu. Haka ko aka yi, aka kai shi Rabaza ya rayu har ya mutu. Na'am, za ku ga kirkire-kirkiren labaru daban-daban da suka rubuta suka ce shi ne abin da ya faru saɓanin wannan. Amma wannan na kawo muku a taƙaice ne don hadisi na da tsawo, ba shi ba zan iya karanto mana ba, amma mutum yana buƙata yana iya duba tafsirin Ali bin Ibrahim wanda aka fi sani da tafsirin Kummi. To sai Abu Zar ya ce ainihin alhamdulillah, dama manzo Allah ya ga mana haka zai faru da ni. Ya ce ya Abadar, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ne ce qala li habibi rasulullah sallallahu alaihi wa alihi yawman ya Abadar kaifa anta idza qila laka ayyul bilad ahabbu ilaik an takuna fiha fataqulu makkata harama Allah harama Allah wa rasuluhu. Ke na birkita ya fara ce masa Makka ne, Makka ya fi so. Abudullah fiha hatta yatini al-maut. Wato za ya ce Abuzar, ya za ka kasance in aka tambaye ka ina ka fi so, ka ce Makka, domin haramin Allah ne, haramin manzo Allah, in zauna in bauta wa Allah. Sai fa yuqalu laka la wala karamata lak. Sannan kuma sai ka ce fal Madina haramin Rasulullah sallallahu alaihi wa fa yuqalu laka la wala karamata lak. Yadda abu ne ya faru kenan. Thumma yuqalu laka fa ayyul bilad abghadu ilayka an takuna fiha fataqulu ar-rabada allati kuntu fiha ala ghairi dinil islam. Rabaza na fi lokacin da ba musulmi ba anan nake. Fa yuqalu laka sir ilaiha, sai a ce maka tafi wajenta. Fa qultu inna hadha laka'inun ya Rasulullah. Fa qala I wallazi nafsi biyadihi innahu laka'in. Yace wannan zai auku ya Rasulullah? Yace i, na rantsi da wannan rana ke hannunsa, wannan abu zai auku. Fa qultu ya Rasulullah, afala ada'u sayfi hadha ala atiqi fa adrubu bihi quduman quduman quduman? Sai na tambayi manzo Allah, nace ya Rasulullah, in an haka ne ya faru da ni, ba na ɗauko takobi na ba in sa a wuyana in sara gaba da baya? Qala la. Manzo Allah sai mishi isma waskut, ka dai ji kai shiru ne, ko da wane ne ma sarki a lokacin. Wa qad anzalallahu fika wa fi shani'ika. Ba shani aka ne ya faɗa ba, shi ya faɗi sunansa ne, ni ne na canza, yana na a littafi ayatu. Sai manzo Allah ya ce masa to kuma Allah ya saukar da aya dangane da kai da wannan makiyinka da zai maka wannan. Fa qultu wa ma hiya ya rasulullah? Fa qala qawluhu tabaraka wa ta'ala wa idha akhadna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wa la tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. To kun ji inda wannan tafsirin ya dace da wannan. Ta yi kace mini wannan aya ta sauka ne tana magana dangane da Yahudu, sai mun ce maka eh, amma manzo Allah mun karanta hadisin sa a baya wanda ya ce in gaya muku wanda suka fi muni daga wayannan Yahudawa wannan al'umma. Ya faɗi abin da za su aikata, ya ce wayannan Yahudawa wannan al'umma za su kashe ‘ya'yana Hassan da Husaini kamar yadda Yahudawan wayannan Isra'iliyawa suka kashe Yahaya da Zakariya, ko Zakariya da Yahaya. To kun gani a karatun bayan an tuna. To kun ga saboda haka ba aya takan zo ta yi magana akan wani abu a awwalta ta akan wani abu, sai ce irin wannan ayan fitar da bayan Allah daga gidajensu ta sauka dangane da al'amarin nan naka, sai karanta masa wannan aya. To shikenan, abin na biya bashi ne, ya kamata tun wancan in faɗi wannan. Yanzu za mu fara karatun sabon karatu. ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون. حقيقة موسى عليه السلام يا زومكو دلتافي. حقيقة ولقد آتينا موسى الكتاب، حقيقة من با موسى للتافي wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, muka bibi gurbinsa da manzanni, wato manzanni wani na bin wani. Zan so in kawo mana wannan tafsirin daga tafsirin Imam wanda ya kawo wannan da tafsirin Imam ya kawo shi da ma'anoninsa hakan. Ya ce قال الإمام العسكري عليه السلام قال الله عز وجل وهو يخاطب اليهود الذين أظهر محمد المعجزات لهم عند تلك الجبال ويوبخهم. Yawa wannan in amma manta ba karatunmu na baya an nuna cewa sun ce ma manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi, ka ce zukatanmu sun fi duwatsu bushewa, to mu je wajen duwatsu su shaida abinda kake faɗi gaskiya ne, in suka yi shaida za mu gazgata ka. Ya ce to mu je ku nuna dutsen da kuke so. Suka shiga ruwan duwar wasu, a duba wani, a duba wani, can aka shiga wani wuri aka samu wani dutse ba shi da tsago, sulb, wato ainihin irin kurban dutsen ba inda yake da tsago ko inda ya fashe ko yake da wani kogo. Suka ce yau yanzu wannan kisan ba sai na maimaita ba. To sai shi dutsen ya magana, suka ce ya ɓoye wani sahabinsa ne a baya, ya kace ya tumɓuko ya zo inda kake, ya zo mu gani.
Sai ya tumbuko ya zo ya magana, suka ce to ka ce ya rabu biyu, ɗaya sama ɗaya ƙasa. Ga su nan dai duk wanda mun gara ba sai mun fara. To bayan duk wa'annan dutse ya magana da su duk sun wannan, sai ne sai Allah ta'ala ke cewa da su da suka karyata, ƙarshe dai sun karyata, sun ce san ba su yadda ba, wannan abu da ban mamaki. Sun tabbatar ba yanzu ba wani aka ɓoye a dutsen ba, amma dai da ban mamaki kuma dai ba su dai yadda ba dai. To sai Allah ta'ala ke da su ya cike cewa da su wala qad ataina Musa kitaba, ai mun ba Musa littafi, nan ya ce at-taurat al-mushtamilu ala ahkamina wa ala dhikri fadl Muhammadin wa ali tayyibin wa imamati Ali bin Abi Talib alayhi salam wa khulafaihi min ba'di. Yace wato mun ba Musa at-taura, littafi at-taura wanda ya hada hukumce kumcen mu da ambaton falalan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da iyalan gidansa tsarkaka da limancin Ali bin Abi Talib alaihi salam da halifofinsa bayan shi, wa sharafa ahwalil muslimina lahu da wasu ahwalil mukhalifina alai, da kuma ɗaukakan musulmin da suka bi shi da munin halin da masu saba masa za su yi masa, duk an faɗa cikin Attaura. Wa qaffayna min ba'dihi bir rusul, muka bibiye shi bayan sa, bayan shi Musa kenan, da manzanni. Yanan ya ce ja'alna rasulan fi athar rasul, muka sanya manzo a gurbin manzo, wato in wannan ya wuce wani ya zo, wannan ya wuce wannan ya zo, suna ta'aqibi. Wa ataina a'daina, muka ba Isa mana Maryam al-bayyinat, muka ba Isa dan Maryam bayanoni, ya ce al-ayatul wadiha, ayoyi bayyanannu, مثل إحياء الموتى وإبراء الأكمه والأبرص وإنباء بما يأكلون وما يدخرون في بيوتهم, kamar iraya matattu da warkar da makafi da masu baras da ba da labarin abin da suka ci da abin da suka taskace a gidajensu. Duk wayannan ayoyi ne daga Isa ɗan Maryam. Amma duk kuwa karyata. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, muka ƙarfafa shi, shi Isa kenan alayhi salam, da ruhul qudus, wanda nan ya ce wa huwa Jibril alayhi salam. Yace shi ruhul qudus shine Jibril alayhi salam. Nan ya kawo wani bayani ajib yadda ya ce ainihin wa dhalika hina rafa'ahu min rawzanati baitihi ila samai wa alqashibahu ala man rama qatlihi, yawa bad faqutila badalan minhu. Yace wannan ƙarfafa da Jibril din da ake nufi shine ainihin yadda shi Jibril ya ɗaukaka shi ta tagan rauzana, kuwa ya taga kenan, ta tagan gidansa ya zuwa sama, ya jefa kamanninsa akan wanda ya so a kashe shi, sai aka kashe a madadinsa. Wakila huwal masih, an ce wato an nufin, an ce wani kauli an ce almasihi ne shine ruhul qudus. Wa qala al-imam alayhi salam huwa wajhu llahi azza wa jalla الأذل نحو اليهود المذكورين في قوله ثم قصر قلوبكم. Wato shine al'azal yana nufin al-malama, wajhullah, wanda Allah azza wa jalla ya sa masa ya fuskanci Yahuda wannan da aka ambata, wanda ake cewa thumma qasar qulubukum. To akwai fassarar ruhul qudus nan daban-daban dangane da menene ruhul qudus ɗin da aka ƙarfafa Isa da shi. Ana cewa ruhul qudus, ruhi mai tsarki, shine Jabra'il alayhi salam, wanda a wani wuri yana nan tafe cewa mun ƙarfafa ka da ruhul qudus, kana magana a yayin da kake jariri kamar yadda kake magana yadda ka girma. Wato tunan da aka haife shi ya fara magana, ƙarfafa ruhul qudus ne. Akwai wasu fassarori daban-daban na ƙarfafa shi da ruhul qudus ɗin.
Ya ce ƙurfin muhaffafan ana ayyadnahu, akwai ayyadnahu babu tashdidi ke. To nan kuma shi Pedro Kashani ya kawo wani ibara da na batun daga Isa alaihi salam zuwa sama. A can wanda muka karanta a tafsirin Imam ya nuna cewa an jefa kamanninsa a kan wanda ya so kashe shi ne, wanda kisa duk da dama ya nuna ɗaya daga cikin hawariyin ɗinsa ne guda 12, ɗayansu munafiki ne, shi ne aka wurga masa sifan Isa ɗin, sai ya zama shi aka kama. To amma nan sai ya ce, nan ya ce wani ne, wani mutum ne zaɓaɓɓe daga keɓantacce daga cikin keɓantattun sahabbansa wanda ya ba da ransa a madadin Isa, sai aka wurga mashi sifansa. To wannan ne ruwaya ce. In ba zai zama wannan ko wancan kilahuma ba, zai zama ɗaya ne. Wanda ya fi shahara shine wancan cewa ainihin wanda ya so kashe shi ne aka wurga masa sifansa. Amma nan ya ce wani ne, Isa ya tambaye su wane ne a cikin ku zai ba da ransa a madadina, sai ɗaya volunteer, sai shi Isa ya ɗaga sama shi, sai aka wurga masa sifan Isa, sai suka kama shi. A yau ma da ya zama ruwaya ne insha Allah. Kila malamai suka samu ruwaya suka yi karo, sukan sanya da sukan warware, amma nan ba shine mahallin warwaren ba. Na dai karanto ne, na bar warwaren a mahallinsa. To ƙarfafawa da Ruhul Qudus. A cikin Kafi, a hadisi mai tsawo, a cikinsa akwai cewa hum rusulullahi wa khasatihi min khalqihi ja'ala fihim hamsata arwah ayyadahum bi ruhil qudus fihi araful ashiya. Wannan hadisi ne mai tsawo. A ciki yana cewa ruwaya daga Abi Abdullah alaihi salam, ya ce waɗansu manzanni ne na Allah, wa mala'iku ma'ana, ba mutane ba, tunda akwai manzanni mutane, akwai manzanni mala'iku. Wannan yana nufin waɗansu manzanni ne na Allah kuma keɓantattun Allah daga halittansa, wanda Allah ya sa masu ruhi biyar. Kaga ba mutane kenan ba, duk mutum yana da ruhi ɗaya ne. Sai ya ƙarfafa su da wannan ruhi, sai su ƙarfafa bayansa da wannan ruhin, ta shi ne suke sanin abubuwa daban-daban. To har wala yau da a cikin Kafi da isnadinsa dai har wala yau daga Jabir, daga Abi Ja'far ya ce na tambaye shi daga dangane da an ilmin alim, sai ce ni da ni ya Jabir, inna fil anbiya'i wal awsiya hamsat arwah. Annabawa da ausiya suna da ruhi, ruhi mai yawa. Ruhi a nan kuma yana nufin ba rai ba yake ne, ma'ana mala'iku, ruhi biyar. Ruhul Qudus, kaga wannan Ruhul Qudus ɗaya daga cikin su kenan, wa ruhul iman, wa ruhul hayat, wa ruhul quwwa, wa ruhul shawa. Fa bi ruhil qudusi ya Jabir arafu ma tatal arsh ila ma tatal thara. Da Ruhul Qudus suke sanin abin da ke ƙarƙashin al'arshi har zuwa ƙarƙashin ƙasa. Tun daga ƙasan al'arshi har zuwa duk za su san wannan da Ruhul Qudus. Fa innaha la talhu wa la tal'ab. To kaga sauran ruhohin guda biyar za mu aje su, saboda kaga wato annabawa suna ana ƙarfafa su da ruhi daban-daban har ruhi biyar, wanda ya bayyana sunan su. Ɗaya ga cikin shine Ruhul Qudus, akwai kuma ruhul iman da ruhul hayat da ruhul quwa da ruhul shawa. To da isnadin sa har wala yau da shi Kafi kenan, daga Mufaddal bin Umar Daga Abi Abdullah alayhi salam ya ce na tambaye shi dangane da ilmin alim, ilmin imam kai ba wancan ya ce ilmin alim ne, wannan kuma sai ce ilmin imam. Ya daga ya aka yi suka san abubuwan da suke, ya san duk abin da ke gudana a ko a sassa daban-daban, alhali yana gidansa. Sai ce man ya Mufaddil, inna Allah tabaraka wa ta'ala ja'ala fin nabiyyi khamsata arwah, ruhul haya. Nan ya bai ya kawo ruhin da kowanne amfanin kowanne. Ruhul hayat fa bihi dabba wa daraja. Akwai ruhi na rayuwa, ruhul haya, da shine annabi ko masumi yake tafiya ya kai komo. Ruhul haya kenan, ganga jiki kenan. Wa ruhul quwwa fa bihi nahada wa jahada, da shi kuma ya zabura, ruhul quwwa da shi ya zabura ya jihadi. Wa ruhul shahawa fa bihi akala wa shariba wa atan nisa min al hala, da ruhin sha'awa kuma da shi ne ya ci ya sha ya zai kema mata na halas. Wa ruhul iman fa bihi amana wa adal, da ruhin iman da shi imani ya adalci. Wa ruhul qudus fa bihi hamala nubuwa, ka gani, da ruhul qudus da shi ne ya ɗauki ya iya karɓar ɗaukan annabci. Fa idza qubida an-nabiyyu intaqala ruhul qudus fasara ila al-imam. In an karɓi ran annabi to ruhul qudus nan sai ya koma wajen imam. Wa ruhul qudus la yanamu wa la yaghfur wa la yalhu wa la yazhu wa la yal'ab. Wal arba'atul arwah tanamu wa takfur. Yace ruhul qudus shi baya bacci, baya rafkana, baya gushewa, baya wasa. Sauran kuwa, sauran ruhohin guda biyar kuwa sukan bacci, sukan gafala. Kamar kaga ruhul haya ba akan kwanta a huta a bacci ba. Ruhul sauran duk kowanne yana tsayawa, wani ma'ana kan zauna kamar ruhu shahawa zai ɗago wani lokaci kuma ya kwanta, ko ruhu duk sauran ruhohi. To amma shi wannan baya yi, wannan shi ma cikin dai kafi insha Allah. Wannan dangane da ruhul qudus ne. Wato mun ƙarfafa Isa da ruhul qudus. Kaga ruhul qudus a wani ruwaya an ce mala'iki ne, a wani ruwaya an ce a ruhi ne da Allah ke sa ma annabi wanda da shi yake sanin abubuwa cikin sauƙi, duk abin da Allah ya so ya sani sai ya san shi. To mun ƙarfafa Isa da ruhul qudus. Wannan an kawo magana ne saboda an ambaci ruhul qudus din. Mun aiko Annabi Musa da littafi a tauraye bayanin komi dangane da wannan annabi. Sannan kuma mun aiko annabi bayan annabi, mun bi annabi bayan annabi tun daga Musa, annabi bayan annabi a jejjere cikin jama'an Bani Isra'il. Sannan kuma muka aiko Isa a ƙarshen su, muka ƙarfafa Isa ɗin nan da ruhul qudus, ya zama yana magana, yana jariri, yana raya mautattu, yana abubuwan al'ajabi daban-daban wanda suka keta al'ada, wanda ya nuna ba wata tantama wannan daga Allah ne. To amma mene ku Yahudu me kuka yi? Sai kuka ce amanna bihi afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. Shi ma bari in koma tafsirin Imam. Sannan a tafsirin Imam sai ya ce bayan duk waɗannan sai ya ce sun makasar ƙulubuku, sannu da aka zukatan ku duk suka bubushe, duk ayoyin da kuka gani. Afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, shi yanzu duk lokacin da annabi ya zo muku da abin da ranku baya so, alhali an karɓi alƙawarinku ku bi abin da ya saba ma abin da kuke so, in dai a ɗa'an Allah ne. Da da'a ga waliyansa mafifita da bayansa zaɓaɓɓu, Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka, kamar yadda magabatanku suka zo suka ɗauki alƙawari gare ku.
Ya ce a nan ƙila lahum inna wilayata Muhammadin wa ali Muhammadin hiya al-garadu al-aqsa wal muradu al-afdal, ma khalaqa Allahu ahadan min khalqihi wa la ba'atha ahadan min rusulihi illa liya'iduhum ila wilayati Muhammadin wa aliyin wa khulafaihi alaihim wassalam. Allah bai taba aiko wa ya ce ainihin garad al-aqsa wal murad al-afdal, manufa makwaran manufa kuma abin nufin da ya fara shine wannan wilayan Muhammad da iyalan gidansa. Allah bai taɓa halittar halitta ba ko ya aiko annabi ba da ɗaya daga cikin manzanninsa ba face ya ɗauka masu alƙawarin wilayan manzo Allah da Ali da halifofinsa. Wa ya'khudhu biha alaihimul ahada li yuqimu alaihi wa li ya'mala bihi sa'ira awamil umam. Ya ɗauki alƙawarinsu akan za su tsaya a kai, za su ɗauki wannan alƙawarin, za kuma su yi aiki da shi da sauran mabiyansu. To sai tambaya ta zo, to yanzu duk lokacin da annabi ya zo muku, afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum, da abin da ranku bawa ya so, istakbartum, sai ku girman kai. Wato kamar yadda na farkon ku suka yi girman kai, kamar stakbara awailukum hatta qatalu Zakariya wa Yahya, kamar yadda na farkon ku kakanninku su haka suka girma. Nan an ce kalman istakbartum ka ya zo a ainihin kamar ana magana da mutane ne yanzu suke yi. Mene ma'anar istakbartum? In an koma nahawu ba fi'ili mudari'i ba ne? To istakbartum aka ce ai a istakbaru tastakbiru yana nan tafi ba wannan taktuluna na yi mixin fariqan taktuluna ne yana nan tafi, shine yazo da fi'ili mudari istakbartum madin. To afa kullama ja'akum rasulun bima la tahawa anfusukum, ashe yanzu duk lokacin da annabi ya zo muku da abin da ranku baya so, istakbartum, sai ku girman kai, kamar yadda na farkon iya kakanninku suka yi girman kai, suka yi kibu duk wani annabin da aka turo musu. To me sukan yi kuma bayan sun girman kai? Sai su ga cewa a'a, yanzu idan muka bi wannan annabin yanzu kenan yana nufin kenan girmanmu ya faɗi, mun tashi a manya-manyan malaman addini, alhali mu ne manya, mu ne maraji'ai, mu ne shehunai, mu ne ustazai, limamai, kuma ana kawo mana abubuwa, muna da hamshakan fadodi, cikunanmu sun ciccika, maƙogwaronmu sun ɗan yi faɗi, kuma ga ababuwan tarkace. Yanzu kuma a ce yanzu wannan za a bi shi, kuma yanzu zai ce a riƙa yin addini irin na Musa ne ba. To me za mu ci kenan? Alhali da can muna shan ushira, suna ta karɓan ushira, duk abin da kake da shi sai a ce ka ba Allah 1/10. In ka kawo saniya, malamin Yahuda ya duba ta, Allah da ya sani, in za ka ba Allah za ka ba wanda ya fi ne. In kana da ƙosassan saniya ka kama Allah ƙanjamame, Allah yana gani. To in an kamo ƙosassan yawa zai ci malam. To ka gani, to yanzu sai ga sai Allah ya turo annabi, ana masa wahayi daga sama, shi yana faɗan gaskiya kamar yadda yake a Taura. Ya duba ya duba ya ga a tauransa, ya je wannan abin da yake faɗa gaskiya irin na tauran ne, wannan ko daga ni irin annabi ne irin Musa. Allah ya muka bi shi ba za mu ci waina ba. To sai ya ce ainihin ƙarya yake ba, Allah bai aiko shi ba, ko Allah zai aiko shi ai sai ya gaya mana. Ba mu ne manya-manyan ustazai ba, ya aka yi ba mu gane shi ba? Ku amawa ku ne za ku gane, mu ba mu gane shi ba, ƙarya yake. Yana neman ne kawai a bi shi ya zo ya sami babban matsayi, kuma ba za mu yadda ba.
Ko ya tada fitina a doron ƙasa. To shine girfa istakbartum. Yanzu kaga matsayin ku manya ba za ku sarwato kenan ku bi annabi, kun riga kun ɗauki babban matsayi. To banda wannan mene kenan? Fafarikan kazzabtu, waɗansu daga cikin annabawan sai kuka ƙaryata, kamar Isa alaihi salam kenan. Shi me kuka yi? Sai kuka ƙaryata shi, sai kuka ce ba gaskiya ba ne. Ya za a yi a ce nan ya ce ka Musa wa Isa. Musa daga baya suna ta kawo da Musa, amma ba su bin abin da Musa ya zo da shi. Amma Isa shi sun karyata shi ne, sun ce san ba su yarda annabi ba ne. To wa fariqan taqtulun, wasu kuma ku kashe, kamar yadda aka kashe Zakariya da Yahaya. To kaga nan ya zo shi ne ɗazu abin da ke cewa da fi'ili mudari. Wancan istakbartum madi ne, amma taqtuluna fa yawa mudari ne yawa. Sai aka ce wa fariqan kazzabtum, ko shi ma madi ne, kun ƙaryata wasu. Wa fariqan taqtulun, wai ba a ce wa fariqan qataltum ba. Wasu kuma kuna kashewa. To su ake magana da su a yanzu? Yahudawan da suke Madina a lokacin, lamirin muhataba. Wasu kun ƙaryata Isa. To su wa'annan da suke raye lokacin manzo Allah su ne suka ƙaryata Isa, kakanninsu, amma duk tafiyansu ɗaya saboda sun yarda da aikinsu. To wa fariqan taqtuluna fa, kuma kuna kashe wasu. To sai aka ce ba a ce kun kashe ba, ma'ana har yanzu kuna kashe annabawa, domin yanzu ma har yanzu wayannan mutanen sun yi yunkurin kashe wannan manzo ba ɗaya ba ba biyu ba. Inda da lokaci za mu ɗan karanta wasu yunkurori. Kuma sa'ilin nan a imma ɗinsa, ausiya ɗinsa, ɗaya bayan ɗaya sun ci gaba da karkashewa. Shi yasa sai ya zo da lamirin mudari'i, bai zo da madi ba. Sai ba a ce wa fariqan qataltum ba, sai aka ce taqtuluna. Don yanzu ma kuna son ku kashe wannan annabi, kuma kuna son ku kashe ausiya min ba'di. To ko shakka babu wannan da Yahudun bani Isra'ila ne da Yahudu hadhihi al-umma kenan. Duk Yahudu da Yahudu ne, ko na bani Isra'ila ne ko na wannan al'umma ne. To kaga sai nan sai ya ce a ce qatala aslafukum Zakariya wa Yahya wa antum rumtum qatala Muhammadin yawa wa Aliyin alaihi assalam. Kakanninku sun kashe Zakariya da Yahya, ko kuma yanzu kuna son ku kashe Muhammad, kuna son ku kashe Ali. Fa hayyaba Allahu sa'yakum wa radda kaidakum fi nuhurikum. Sai Allah ta'ala ya taɓar da ayyukanku ya mai da kullunku a kirazanku. Fa ma'ana taqtuluna qataltum, ma'anan kuna kashewa kun kashe. Amma wannan bayanin da na yafi ko ba lura ba, don har yanzu ma suna kashewa. Tunda mene yanzu ma suna son su kashe annabi. Sai aka ce to yanzu kuna kashewa, sai aka ce kuna kashewa, ma'ana da kun kashe kuma kuna son ku ci gaba da kashewa. A larabci mutum yakan ce in yana zargin mu ya ce wai laka lima takzibu wala turidu ma yaf'alu, lima takzibu misalan zaka ce alhali kana nufin lima kazabta ne. Sannan a wannan ruwaya Imam alayhi salam, Imam Baqir kenan a tafsirin Qummi ya ce wala qad ramatil fajratul kafaratu lailatal Aqaba qatala Rasulullah sallallahu alaihi wa ali alal aqabati wa rama man baqiya min maradatil munafiqina bil Madina qatala Ali bin Abi Talib alaihi salam.
Yace kuma wa'annan fajirai kafirai ranar Aqaba sun so kashe manzo Allah sallallahu alaihi wa a Aqaba din, kuma wanda suka ragu daga cikin wanjin wa'annan munafikan na Madina su ma sun so kashe Ali bin Abi Talib. Fama qadaru ala mubalagati fama qadaru, yawa ba su iya ba ala mugalabati rabbihim, ba su iya fin ƙarfin ubangijin su ba. Hamalahum azada zalika hasadahum. To wani wannan dalilin da yasa suka yi wa'annan aikin, kamar yadda yake a cikin gundarar istakbartu, inda aka ce istakbartu fa fariqan kazzabtum wa fariqan taqtulun. Istakbartum nan kun yi girman kai, ma'ana kun yi hasada. Shine yake ce hamalahum ala zalika hasaduhum li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, hasadan su ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da wasiyinsa wanda ya girmama sha'aninsa. To kuma maganar da yana zuwa a suratul Tauba cikakken ta insha Allah. A cikin tafsirin Ayashi daga Imam Bakir ya ce Allah ya ba da misali ne ga al'umman Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Ga wannan ana magana da Yahudu amma an ba da misali ga wannan al'umman ne, shi yasa aka ce taqtuluna nan. Sai ce fa idza ja'akum Muhammadun bima la tahwa anfusukum bi mawalati alayhi istakbartum fa fariqan min ali Muhammadin kadzabtum wa fariqan taqtulun. Qala fa dhalika tafsiruha fil batin. Wannan tafsirin sa baɗini ne, wato wannan zahirin magana da su ake magana Yahudawan Bani Isra'il. To har wala yau tun da irin aiki irin wannan aikin akwai Yahudawan wannan al'umma su ma sun yi a wannan al'umma din, sai ma'anan ya indibaki da abin da wa'annan suka yi akan iyalan gidan Annabi. Daga wannan imami ya zo su karyata su ce san ba shi ba ne, ko kuma su ce ta tabbata sun gwada, kamar yadda kes din Mamun da Imam Rida ya ce yana son ya tabbatar ko shi ne wannan imam din, ya dinga gwaje-gwaje sai ya taɓe, in yi wannan gwajewan, in yi wannan gwajin ya taɓe, in yi wannan gwajin ya taɓe, har ma ya tattara ce to zai sa ya sai ƙarshe zai sa a ƙure shi. Ya tattaro duk da shi ne babban sarki a duk duniya, ya tattaro wanda manya-manyan malaman Yahudu da Nasara da malaman sauran addinai har da na Zardusta, duk suka zo a yar ƙure, duk suka yi itirafi da cewa duk ya fi su sanin addinan nasu. Malamin Yahudu ya ce a duniya nan kaga ba wanda ya san Yahudu, wanda ba wanda ya san a Taura kamar shi Imam Rida. Malamin Nasara ya ce duk duniya ba wanda ya san Linjila kamar Imam Rida. Don da ya ce masa ya zan yi gaddama da kai alhali kai za ka kama Alkur'ani, ban yarda da Alkur'ani ba. Ya ce ka yarda da Linjila? Ya ce na yarda. Ya ce to a kawo masa Linjila. Ya ce buɗe karanta wuri kaza. Ya buɗe daidai wurin, sai shi Imam Rida yana karanta, sai aka ga shi wannan uskub ɗin yana rangaji. Ya ce ba wanda ya fi shi iya karanta Linjila duk duniyan nan. To ka gani da aka gama dai Ma'amun ya abin ya taɓe da ya tabbata da yanzu baya da zai kawai sai ya kashe Imam Rida da guba. To kaga duk wannan kaga abin da wannan al'umman ta aikata ne. Dama kamar da ya zo a hadisi za ta aikata sunnan Yahudu da Nasara taku bayan taku. Saboda haka wannan abin da muke cewa kaga tawili ne, baɗinin al'amari, amma zahirin magana ana magana da wane ne? Da Yahudawan Bani Isra'ila waɗanda suka kakkashe annabawa. To kuma wannan akwai hikima a cewa fariƙan taktuluna ɗin. Duk mutum zai ce me yasa aka ce fariƙan taktuluna, me yasa ba aka ce istakbartum kazzabtum, sai kuma aka ce taktuluna, fariƙan kazzabtum wa fariƙan taktuluna. To menene kenan? Me yasa ba ce fariƙan qataltum ba? Ko Tunda an ce kazzabtum, to yana da hikiman cewa domin har yanzu akwai masu son kashe wannan manzo da masu son kashe ausiya ɗinsa bayan shi, kuma wannan sunan su ya ci gaba haka. To saboda nan kuma kaga sunan tafsirin Ayashi daga Imam Ja'far ya kawo irin wannan, yace afa kullum ma ja'akum rasulun bima la tawa anfusukum qala Abu Ja'far dhalika mathalu Musa war rusul min ba'dihi wa Isa salawatullahi alaihi darba mathalan li ummati Muhammad sallallahu alaihi wa alihi faqala Allahu lahum fa in ja'akum Muhammadun bima la tahawa anfusukum bima walati aliyin istakbartum fa fariqan min ali Muhammadin kazzabtum wa fariqan taqtulun fa dhalika tafsiruha fil batin. Yawa halas bana cikin tafsirin Ayashi duk zaka insha Allah shine muka karanta an. Wa qalu qulubuna guluf. To Yahudu duk da aka yi musu wannan aka kure su aka ce to ai bayan kun ga aya kun karyata, zahirin aya gashi kun karyata, to ai an turo Musa da littafi ma kun karyata, kuma an bibiye shi da annabawa ɗaya bayan ɗaya, daga wanda kuka kashe sai wanda kuka karyata. To menene ya rage? Sai suka ce su Yahudu din sai ka ce qulubuna guluf. Me ya ma'anan guluf? An mashi fasara biyu kuma duk yayi daidai. Ɗaya gulufun a ma'anan jam'in gilaf. Na biyu, in haka ne idan gulufin a ma'anan jam'in gilaf ne ba gulufin za a ce ba, za a ce gulufun ne, gulufun. Ya ce kamar misali zai zama kira'an farko gulufun ne, shine jam'in gilaf. To kuma na biyu gulfun wanda yake nufin jam'in aglaf, wanda an aro shi ne daga aglaf wanda ake ce ma loɓa, wanda bai da kaciya. Sai aka to a ma'anan farko gulufun, wa qalu qulubuna gulufun. A wannan me yake nufi? Yana nufin au'iyatu lil khairi wal ulumi. Suka ce ai zukatanmu burgamomi ne, wato wanda burgamomi wanda ke cike da ilimi da alkhairai, kuma mun shafa a cikin duk ilmin nan namu da falalan da muka aka bamu da shi wanda a cike da wannan au'iya ɗin nan namu, ba mu ga inda aka ambace ka ba kai Muhammadu, ba mu ji kuma a bakin wani annabi an ambaci cikin annabawan Allah an ambace ka ba. Alhali zukatanmu cike ke da alkhairai da ilmomi. Golofun kenan. Gulfun kuma yana nufin rufaffu, wato zukatanmu ne sun rufe ba mu fahimtar ko ba yi magana ba gane wa muke. Wannan zai zama a nan ya ce kusan duk sun yi wannan. Kasa idan aka ƙura mutum wani lokaci yakan yi kamar bai ji ba, shi ana magana ne wai shi bai ji ba ma, alhali ya ji sarai. Yawa to Ma'anan farko sun ce zukatansu ai burgamomi ne mai cike da alkhairai kuma cike da ilmomi, kuma sun shafa ilmin duk ba su taɓa jin labarin wannan annabi ba, ya gaya masu annabin nan ne zo. Sai Allah ya ƙaryata su, ya ce ƙarya ne, bal taba Allahu alaiha bi kufurkum. Ba to ba aka san abin da kuke cewa ba cike suke da ilmomi ba, Allah ya riga ya yunyunke zukatan naku ne. Fa qalilan ma tu'minu, kaɗan kuke imani, ko ma yu'minu, kaɗan suke imani. Bal taba Allahu bikum, bal taba Allahu, akwai alaiha. Bai mashi ta'adda da alaiha ba ko? Bal la'anahumullahu, ba bal taba Allahu ba ne, a wani wuri wa taba Allah, a nan bal la'anahumullahu bi kufrihim. Ba bal taba Allahu alaiha, bal la'anahu Allah, bal taba Allahu alaiha yana nan tafi. Nan an ce bal la'anahumullahu bi kufrihim fa qalilan ma yu'minu. Anan sai Allah ta'ala ya karanta sai ce a bal la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu ne da kafircin su, ba wato ba a zukatansu burgamai ne mai cike da alkhairai da ilmomi ba, a'a ainihin an tsitsine musu ne, kaɗan ne suke imani. To a ma'anan gulfun wanda galiban haka cewa ma'ana suna nufin rufaffu ne, wato ma'ana ba su fahimta, sai Allah ya karanta sai ce wato kaman bi ɗab, wato ainihin kaman bisa ɗabi'a su ba su ganewa, an faɗa ba ganewa, aka ce musu ƙarya kuke, Allah da ya tsine muku ne, Allah da ya tsine muku ne. Shi ma wannan a tafsirin Imam al-Askari ya ce wa qalu ya'ani haula al-yahud alladhina arahum ar-rasul sallallahu alaihi wa alihi al-mu'jizat al-madhkura inda qawli fa hiya kal hijarati aw ashad qaswa. Wan mun karanta wato bayan Allah manzo Allah ya nuna musu ayoyin nan sai suka ce qulubuna gulfun, ya ce awiyatul lil khair wal umuri qal ahadar biha washtamalat alaiha thumma hiya ma'a dhalika la ta'rifu laka ya Muhammad fadalan madhkuran fi shay'in min kutubillah wala ala lisan ahadin min anbiya'illah. Fa qala Allah ta'ala raddan alaihim bal laysa kama yaquluna awiyatun lil ulum walakin qalla anahumullahu, yani ab'adahumullahu min alkhair fa qalilan ma yu'minun, qalilun imanuhum yu'minuna bi ba'd ma anzala Allah wa yakfuruna bi ba'd. Wato kenan Allah ya musu raddi kan cewa al'amarin ba haka ba ne, Allah ya tsine musu ne, ya nisan sa su dukkan alkhairi, saboda kaɗan ne suke imani, wato imanin su kaɗan ne, in ma za su yi ɗin ba wa'yansu su ne ba, ma'anan ƙalilan ma tu'minun kaɗan ne imanin ku, ma'anan sa kenan ma masdariya qalilan ma yu'minuna, ma'anansa shine qalilun imanuhu yu'minu bi ba'd ma anzala Allah wa yakfuruna bi ba'd. Kaɗan ne imanin su, don ma za su imani da wani ɓangare ne na abin da Allah ya saukar, su kafirce daga wani. Fa idza qura'a gulufun fa innahum qalu qulubuna gulufun fi gita'in fala nafhamu kalamaka wa hadithaka. In an ce gulufun yana nufin zukatan mu rufaffu ne, ba mu fahimtan zancenka. Nahu ma qala wa qalu qulubuna fi akinnatin mimma tad'una ilayhi wa fi adhanina waqrun wa min bainina wa bainika hijab. Yawa a wani wuri akwai magana da hakan, wa qalu qulubuna fi akinna a cikin suratul Fussilat, suka ce ai zukatanmu na cikin rufe-rufe ne. To gulufun kenan. Yawa ya ce wakiltar qira'atai ne haqqu, duk qira'o'in nan biyu gulufun ko gulfun duk daidai ne. Wa qad qalu bi hadha wa bi hadha jami'a, duk sun faɗi wannan, sun faɗi su kamar misali qalu qulubuna fi akinatin mimma tad'una ilayhi, ai kaga ma'ana qulubuna gulufun kenan, ba su ma'ana arfafu ne, ba mu fahimta.
To in ka ce kuma gulfin shaƙe suke da alhairi, ko shi ma sun ce haka nan, rayuwan cewa ai mu mun san komai amma ba mu ji ba mu da bayanin ka. To duk dai duk sun raya wannan, kuma duk an ƙaryata su. A dangane da wannan akwai wani hadisi mai ɗan tsawo, karatu ne, amma kuma na ga kamar zai ɗan fita babi ɗin. A cikin tafsirin Imam ɗin ne ya kawo shi. Ya ce sun maƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wa zan karanto mana a gurguje. Bayan wannan sai manzo Allah ya ce mai Yahuda wannan, ya ce ma'ashirar Yahud tu'aniduna rasul rabbil alamin wa ta'abawna al-i'tiraf fa bi annakum kuntum bi dhunubikum min al-jahili. Yace ya ku wayannan Yahudawa, kuna taurin kai ga manzon Allah ubangijin talikai, kuma kuna ƙin ku yi itirafi da cewa kun aikata zunubanku ne bisa jahilci. Inna Allaha la yu'adhibu biha ahadan wa la yudhilu an fa'il hadha azabahu abada. Kuna cewa hakan Allah ta'ala ba zai azabta wani a cikin su ba, kuma ba zai gusar da ba zai azabta su akan abin da suke faɗi ba, ko ba za su ga istighfari ba, kuma ba damuwa. Wato kenan suna laifi, suna raya cewa su ba ma ba komi, kasan su zaɓaɓɓu ne, suna cewa su zaɓaɓɓun Allah ne. Mun karanta baya suna cewa ai lan tamassana nar illa ayyaman ma'duda, suna cewa to ai ko ma sun shiga wuta din ba su daɗe ba, wai kwana 40. Kaga ko sun yi zunubi ba komi, su za su yi zunubi, su yi zunubi, in suka zo ranar lahira ce a Yahudu ne, bani Isra'ila, jikokin annaba, to shi ko wuce. Sai a ce a wannan ya yi kisan kai ba, ya yi sata, ya yi fashi, ya yi barna. Ya ce to a gan shi wuta a ɗan babbaka shi, to sai kwana 40 sai a koma da shi aljanna. To in haka nan ne akwai buƙatar ma ya tuba. Yawa, sai wannan ya ba su dama su hala su ci haram yadda ransu yake so, su aikata mu su ba su aikata wajibi ba, ba ku za kuma zai za su zai ke ma kuma haram, sai abin da ransu ya ga dama, da tunanin cewa wai in aka fitar da su daga azaba suka shiga aljanna, ai kamar ma ba su shiga azaba ba kenan, saboda za a manta ma da azaba. To shi ne sai manzo Allah yake ce da su inna adama lam yaqtarih ala rabbih al-maghfirata li dhanbihi illa bit-taubati fa kaifa taqrahunaha antum ma'a inadikum. Yace to ai Adam alayhi salam bai kirkira ma ubangijinsa cewa ai shikenan tunda shi annabi ne ko ya laifi ba komai ba, sai da ya nemi gafaran Allah ya tuba. To ya za a yi ku za ku kirkiro wannan magana ku ce ku da taurin kanku ku ba sai kun tuba ba. Da baban mu Adamu ya laifi shikenan sai aka shikenan sai bai tuba kawai sai aka ce ai shi zababben Allah ne, ya tuba ne. To shine nan da yake na cewa kamar maganar ta dan fita babin, amma dai tunda a daidai nan ne manzo Allah ya maganar zan kawo, tunda ya maganar tuban Adam. Kila sai aka ce da manzo Allah sallallahu alaihi wa kaifa zaka ya rasulullah. Wato sai mutane suke ce ya aka yi, wato kenan wannan ya kasance wato tuban ya Adam ya tuba, Allah ya karɓi tubansa. Fa qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi lamma zallat khati'atu min adama alaihi salam wa ukhrija min aljannati wa utiba wa wubiha qala ya rabbi in tubtu wa aslahtu ataruddini ila aljanna. Yayin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce yayin da santsi ya kwashi kafan Adamu ya kuskure, aka fitar da shi daga aljanna, aka kuma zarge shi, sai ya ce ya rabi da utiba da wubiha da ɗaya ala aka zarge shi, sai ya ce ya rabbi in na tuba na gyaru zaka koma da ni aljanna? Qala bala. Allah ya ce masa na'am. Qala Adam fa kaifa asna'u ya rabbi hatta akuna ta'iban wa taqbalu tawbati. Yace to ya Ubangiji na me zan yi In zama na mai tuba kuma ka karɓi tuba na. Faqala Allahu azza wa jalla tusabbihuni bima ana ahluhu wa ta'tarifu bi khati'atika kama anta ahlu. Yace kai man tasbihi yadda ya dace da matsayina, kai kuma kai itirafi da kuskurenka kamar yadda ya dace da kai. Wa tatawassalu ilayya bil fadilina alladhina allamtuka asma'ahum wa faddaltuka bihim ala malaikati, kuma kai tawassuli ya zuwa gare ni da mafifitan nan da na sanar da kai sunayensu, na kuma fifita ka da albarkacinsu akan mala'iku. Wahum Muhammadun wa alihi tayyibuna wa ashabuhu alkhairun, sune Muhammadu da iyalansa tsarkaka da sahabbansa zababbu. Fa waffaqahu Allah ta'ala, sai Allah ya masa muwafaqa. Faqal, sai Adam ya ce ya rabbi, ga abin da ya ce tuba: ya rabbi la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika amiltu su'an wa zalamtu nafsi farhamni wa anta arhamur rahimin bi haqqi Muhammadin wa ali tayyibin wa khiyar ashabihi almuntajibin. Subhanaka wa bihamdika la ilaha illa anta amiltu su'an wa zalamtu nafsi fatub alayya innaka anta tawwabur rahim bi haqqi Muhammadin wa ali tayyibin wa khiyar ashabihi almuntajibin. To kun ji tuban babanmu kenan. Ya ce ai ba sai na fasara muku ba ko? Ya ce ya rabbi, babu ubangiji in ba kai ba, tsarki ya tabbatar maka, godiya gare ka, na aikata mummuna, na zalunci kaina, ka ji tausayi na, kai ne fiyayyen mai jin tausayi. Da haƙƙi, da haƙƙi, to shi da haƙƙi da a gane ko albarkaci da haƙƙin Muhammad da iyalansa tsarkaka da zaɓaɓɓun sahabbansa da khiyar da muntajibin, duk zaɓaɓɓu muke cewa. Yace tsarki ya tabbatar maka, godiya gare ka, babu ubangiji in ba kai ba, na aikata mummuna, na zalunci kaina, ka tuba gare ni, kai ne mai tuba mai jin kai, da haƙƙin Muhammad da iyalansa tsarkaka da zaɓaɓɓun sahabbansa. Sai faƙalar Allah ta'ala laqad qabiltu taubataka, Allah ya ce na karɓi tubanka. Wa ayatu zalika an unaqiya basharataka faqad tagayyarat. Ayan na karɓi tubanka shine in tsabtace jikinka, gangan jikinka, domin ya ta canza bayan da Adamu ya ci wannan itacen, jikinsa ya sake, kamanninsa ya sake. Da yana haske kamar azurfa, kwal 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 kwal, sai kuma sai ya dawo ya zama wani iri daban-daban, har mala'iku suka duga suka ce za ci Adamu ne kuma ya zama haka, ya zama wani iri. To shi kenan, ya ce ayan wannan in canza maka jikinka. Wa kana dhalika li thalath ashar min shahr Ramadan, wannan ko ya auku ne ranan 13 ga watan Ramadan. Ya ce fasum hadhihi thalathati ayyam allati tastaqbiluka, sai Allah ta'ala ce da shi kai azumin kwanukan nan guda uku, ayyamul baid kenan da suke gabanka. Fa hiya ayyamul baidi yunqiyallahu fi kulli yawmin ba'da basharata. Ko yini da kai azumi, Allah zai tsabtace wani ɓangare na jikinka, wato sulusi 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 aka zama fesar. Fasamaha fanuqiya fi kulli yawmin minha thuluthu basharatahu. Fa inda zalika, sai azumci wa'annan kwana uku, 13, 14, 15, duk kowanne sulusi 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 na jikinsa yana tsabtatuwa har ya gama tsabtatuwa. Fa inda zalika qala Adam, a yayin nan ne Adam ya ce ya rabbi ma a azama sha'ana Muhammadin wa alihi wa khiyari ashabihi. Ya ce ya rabbi, me ya girman wato sha'anin al'amarin Muhammadu nan da iyalansa tsarkaka da kuma zaɓaɓɓun sahabbansa, saboda albarkacinsu ne kai man wannan. Fa'allahu ilaihi ya Adamu innaka law arabta kun hajalala Muhammadin indi Wa alahu wa khiyara ashabihi la ahabbtahu hubban yakunu afdalu a'malak. Yace ya Adam, da ka san darajar Muhammadu a wurina da iyalansa da kuma tsababbun sahabbansa, da ka so shi matsanancin so wanda shi ne kuma zai zama mafi falalan ayyukanka. Faƙala sai shi Adam ya ce, ya rabbi arifni li arifa, san to ilmantar da ne don in sani, a nuna a gaya mana ne in sani. Qala Allah ta'ala, ya Adam, inna Muhammadan law wuzina bihi jami'ul khalqi minan nabiyina wal mursalina wal mala'ikatil muqarrabin wa sa'ir ibadi as-salihin min awwal ad-dahr ila akhirih wa min ath-thara ila al-arshi la rajaha bihim. Yace ya Adam, kaga Muhammad ɗin nan, da za a auna dukkanin halitta na annabawa da manzanni da mala'iku makusanta da sauran bayi na salihai tun farkon zamani har ya zuwa ƙarshen zamani, da tun daga ƙarƙashin ƙasa har ya zuwa al'arshi, to da ya rinjaye su. Wato a tattara duk ayyukan bayan Allah, annabawa, waliyai, salihai, mala'iku muƙarrabai, wanda suke tun daga al'arshi har ƙarƙashin ƙasa, da tun farkon zamani har ƙarshen sa, a tattara a sa falalan Muhammadu, to da ya rinjaye su. To kaga, wa inna rajulan min khiyari ali Muhammadin law wuzina bihi jami'u ali nabiyina la rajah bihim. Kuma mutum ɗaya daga zababbun iyalan Muhammadu, da za a auna shi da iyalan duk annabawa kuma, da zai rinjaye su. Wa inna rajulan min khiyari ashabi Muhammadin law wuzina bihi jami'a ashabil mursalin la rajah bihim. Kuma mutum ɗaya daga sahabban Muhammadu, da za a auna shi da sahabban duk annabawa, da ya rinjaye su. Ya Adam, law ahabba rajulun min al-kuffari aw jami'ihim rajulan min khiyari ali Muhammadin wa ashabihi al-khairin lakafahu Allahu an dhalika bi an yahtima lahu bit-tawbati wal iman thumma yudkhiluhu Allahu al-janna. Yace ya Adam, da a ce wani mutum daga cikin kafirai, kuma duk cikan kafiran duniya ma, da za su so mutum ɗaya daga cikin iyalan gidan Muhammadu ko sahabban Muhammadu zaɓaɓɓu, to da wannan ya isa mashi wajen Allah, zai sa ya cika da tuba da imani, kuma in shigar da shi aljanna. Wato da kafiri zai so manzan Allah, to ba zai cika kafiri ba ke, ko ya so ɗaya daga cikin iyalan gidan Annabi ko ɗaya daga cikin sahabbansa zaɓaɓɓu. Wa in kanu kufaran lakafahum wala addahum ila aqibatin mahmuda. In kuma sun kasance kafirai, da ainihin, oho, na yi tsallake nake tsammani, na yi tsallake. Inna Allaha la yufidu ala kulli wahidin min muhibbi Muhammadin wa ali Muhammadin wa ashabihi min ar-rahmat ma law qusmat ala adadi ka adadi kulli ma khalaqa Allah ta'ala min awwal ad-dahr ila akhirih. Yace yana gaya ma Adam, yace Allah ta'ala yana zubawa akan kowane mutum masoyin Muhammad da iyalan Muhammad da sahabban Muhammad, yana zuba masa da rahama wadda inda za a raba rahaman nan ga duk adadin dukkan halittan Allah tun farkon zamani har zuwa ƙarshe, shine cewa in kanu kufaran, ko da hadda kafirai ma, duk gaba ɗayan halitta kin, lakafahum, da wannan abin da ake zubo shi na rahaman da ya ishe su. Wa al'addahum ila aqibatin mahmuda, da kuma ya kai su ga kyakkyawan ƙarshe. Al-imanu billahi hatta yastahiqu bihi aljanna, imani da Allah wanda zai Zai za su cancanci aljanna da shi. Wa inna rajulan mimman yabghidu ala Muhammadin wa ashabahu alkhairin aw wahidan minhum law azbahu law azabhu azaban law qusima ala jami'i adad al-khalqi la ahlakahum ajma'in. Kuma mutumin duk da yake kin iyalan Muhammadu da sahabbansa zababbu, ko ɗaya daga cikin su ma, to zan azabta shi da azaban da duk in an raba ma dukkan halitta zai ishe su. To kaji, to na ga kamar mun fita tafsiri ko? To kun ji kenan, ta yi mutum ya ce to kaji wasu suna cewa wai muna zagin sahabbai. Su ba su ma san sahabban ba. A ko'yansu ba'adin sahabban manzo Allah da suka kai tsororuwan tsarki na wilaya, amma in an faɗi sunansu ba maka jin mutane ba su san su ba. Yanzu da zan ci da ana ko ana magana a ce ma mutum Amr bin Muhammad al-Khuzai, sai ga bai san shi. In aka ce Hujr bin Addi al-Kindi, sai bai san shi. Da yawa in an ambaci sunan saka shi bai ma san su ba. Ko Uwaisul Qarani, kila ya san Uwaisu amma ba sahihin sani ba. Shi su mutanen da ya sani wanda yake ce masahabbai su ne da sarakuna da galadima da shamaki da sarkin zagi da sarkin dogarai, su ne ya sani. Su sarakuna ya sani da gwamnoni wanda suka dumami dokin mutane suka shekar da jini ne. In an ce sun kaza ce an zagi sahabbai, to ba su ake nufi ba. Domin Amr bin Hamik ɗin nan, wata na manzo Allah ya tura wasu mutane zuwa wani wuri, ya ce musu amma akan hanya fa za ku ɓace, za ku ɓace cikin dare, za ku ɓace hanya, amma in kun ɓace hanya to ku yi dama, ku yi taku kaza, za ku ga wani mutum a wani gida shi kaɗai a dokan daji, ku yi masa sallama, ku tambaye shi ya nuna muku hanya. To zai ki nuna muku, ya ce sai kun sauka a liyafansa, sai kun ci abincin sannan zuwa, to ku ci, ku ci ku sha, ku ce ina gaishe shi, zai nuna muku hanya. Kuma haka ya faru. Suna cikin tafiya suka ce suka bace hanya, suka nema, suka ce ai manzo Allah ya ga mana za mu bace hanya, kuma ya ce ga abin da za mu suka yi, suka ya ko sai ga gida. Suka ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Su wane ne? Suka ce mutane ne ga sahabban manzo Allah ya salawatullahi wa alaihi wa ala alihi. Ina za ku? Suka ce ai za mu yi wurin, amma mun bace hanya ne, da Allah nuna mana. Suka ce ai ba za nuna muku ba sai kun ci abinci na. Suka ce to bismillah, dama annabi ya gaya musu. Suka ci suka sha, sannan ya nuna musu hanya. Wannan shine Amr bin Hamik al-Khuzai, wanda manzo Allah ya ba da labarin shi kafin a gan shi. Yana cikin hawariyin din manzo Allah, wanda manzo Allah ya ce masa kai ne farkon wanda za a cire kanka a musulunci a kai shi gari gari. Kuma Muawiya ya kashe shi. Su kuma wurin su Muawiya ba sahabi ne, wai Allah ya daɗe shi. In an ce wani ya ba daidai ba sai ce an zagi sahabbai. Alhali su ma an wannan ne, su ma tafsirin su da tafsirin su duk cike yake da zagi. Aya ta sauka ta ce da ba dun fadalla Allah gare ka da rahamarsa ba sun so su batar da kai. Aka ce ta sauka ne dangane da wani duhumatu ya saci sulke ya ba wani Bayahudi ajiya.
Aka ga surke wajen Bayahudi, aka nemi a gutsar hannun Bayahudi, ya ce shi gaskiya ba shi ya sata ba, Duhumatu ya ba shi ajiya. Ya mutanen Duhumatu suka ce wallahi Duhumatu mutumin kirki ne, Bayahuda na yana so ya kara ma mutumin kirki dan uwansu. Aya ta sauka ta wanke Bayahude, ta zargi wa'annan mutane. Ashe su ma sun zagi sahabbai. In sahabi ɗaya ya yi mummuna abu, duk sahabbai suka yi? Tambaya. Idan sahabi ɗaya abin kirki, duk sahabbai suka yi? Yawan mutumin kirki ne mutumin kirki. Ba in mutumin ya yi wani ya yi kirki sai a ɗauke kirkin a ba kowa ba. A dunda sun yi zamani guda. In haka ne duk mulki muna fama da rashin likitoci, akwai likitoci, duk a ce kowa likita bana huta. Ko kowa ya zama profesa kawai, duk mu huta kawai. Ko ba haka ba ne? Ko kamar da kuke zama shek, ko mutum mai karatu ya zama shek. Ai ba haka yake ba. To in an ce sahabbai da yawa ba san su, kuma wannan banda Amr bin Hujr bin Addi wanda ake ce mashi rahibin sahabbai, ba a taba ganin mai sallansa a cikin su ba. To shi ma Muawiya ya kashe shi. Ya ce na gode wa Allah da ya sa za a kashe ni a wurin da ni na kawo tauhidi wurin kafin a shiga Dimashq. Har aka ce bayan da Muawiya ya je Madina, sai da Aisha mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce me yasa ka kashe Hujr bin Addi? Ya ce mun duba ne mun ga kashe da sahabban sai ya ce mun duba ne mun kashe su ne kawai ya fi zama maslaha ga al'umman. Ta ce ni ko na ji manzo Allah yana ya cewa za a kashe mutane a Azra wanda Allah birbishin sammansa bakwai zai fushi saboda kashe su. Shine to rahibin sahabbai ake ce masa, wanda lokacin da za a kashe shi ya ce a bashi dama in an yadda ya alwala, suka ce kana iya yi alwala. Ce kai da ba don kar ku ce kuma na matsa ku da sai in ce ku bari in yi sallah raka'a biyu. Suka ce yi. Ya yi sallah raka'a biyu ya daɗe, su suka ce kai ka daɗe hala ba ka san mutuwa ne. Ya ce wallahi tun da nake sallah ban taɓa sallah da sauri irin na yau ba. Su ko sun ga ya daɗe ko ba su. Ya ce da ba don kar ku ce ina saufa saufa da mutuwa ba da na tsawaita, ban taɓa sallah ga jejjeru irin wannan. Sannan suka harbe shi da kibiya. Su ne 'yan salafiya suka kwakulo gawansa watannin baya, suka gan shi kamar ya magana. Karanta tarihi ka gani ya za a yi da wanda ya kai shi da shi su zama ɗaya, duk a ce rairai Allahu anhu. In shi Hujr bin Adi Allah ya da shi, makashinsa Allah ya fushi da shi. Gashi ba da hadisin Aisha ta ce ta ji manzo Allah ya cewa Allah zai fushi saboda kashe su, mala'iku za su yi fushi saboda kashe su. To abinda suke so shine su irin mutane irin su Muawiya da ire-iren su suka sani da su ne su da sarki da sarkin zagi da sarkin dogare da galadima da ɗan kan zagi da waye, su ne sahabbai a wurinsu. Muku zaɓaɓɓun bayan Allah waɗanda suka yi imani da manzan Allah, suka kasance tare da manzan Allah, suka kai zirwa ɗin matsayi, su wa'annan ne in ka ƙi su ka ƙi annabi, amma ba maƙiya annabi ba. In ka ƙi maƙiya annabi ka so annabi ne, in ka so maƙiya annabi ka ƙi annabi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahir. To insha Allah ba mun ƙara karatun ba ne, karatu lokaci ne ya ƙure insha Allah. Allah ka ganar da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shiryen da ke ciki, ka ba mu ikon aikatawa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.